Ramin ka tono nisabi sai kai zakka, ka koma wani ramin ka tono nisabi sai kai zakka. Saboda shi da an samu nisabi sai a yi zakka, da an samu nisabi sai a yi zakka. Haka ake yin zakkar shi ma'adini. In ka je wajen Zamfara ɗin nan da wajen yankin Niger ɗin nan, za ka je ka tarar da mutane a cikin daji suna ta haƙa gwal. Nan ana nan ana rigima, can kuma ana can ana ta haƙa gwal. Arziki fa ƙasar nan yake da shi. Ana ta haƙan tuman gwal da taman azurfa da makamantan ma'adinan ƙasa masu da duwatsu masu tsada. Hatta wannan abin da ake haɗa batir da shi, lithium ɗin nan, yana nan a kwance a Kebbi State da wani yanki a Abuja. Sai dai a ɗiba daga nan a kai waje a yiwo batir a kawo mana mu siya. Mu muke da ma'adinin, amma sai an ɗiba an kai waje, an ba wa ƙasashen waje da yawa lasin da na Najeriya suna ta kwasa. Suna ta kwasa. Allah ya mana arziki. Kaga ashe bayan fetur ɗin ma muna da batir. In ba mai ɗin muna da batir. Duk da ake tasha komai a koma mai batir ɗin nan. Ashe muna da arzikin za mu iya yin mota mai batir, babur mai batir, keke mai batir, talabishin mai batir, komai na gida mai batir. Inda mai ka tayar, in ba mai ga batir. Haba, shi yasa muke jin wato ashe arzikin yana nan a kwance. Shugabanci na gari ne kawai da ba mu da shi, wanda zai tsara yadda za a ɗebi arzikin a raba wa kowa. Amma wallahi malam, arzikin da Allah ya mana sai Allah ne kaɗai ya sani. In ana faɗa wani abin sai ka ji kamar ka fashe da kuka. Ga abu akan matar sarki. Da da ido da ta gani. Allah ya malam. Kai abin takaici. Shi sa an kaje wani gurin kaga ana ambaliyar ruwa, ita tausaya musu. Kaje wani gurin ka tara ana balkano ko ana iska ko ana cin zaizayewar ƙasa ko ana sahara ko ana suno ko ana tsananin sanyi. Sai ga duk wannan musifa ba mu da ita, mu duk tamu an tattare ta gabaki ɗaya an ba mu a wajen rashin shugabanci na gari. Shine matsalar mu ƙwaya ɗaya tak. Ga yawan mutane, ga yawan faɗin ƙasa, ga wajen noma, ga wajen kiwo, ga ma'adinai na ƙasa, ga duwatsu masu tsada masu albarka, ga yanayin damunanmu ba mai cutarwa da yawa ba, yanayin raninmu ba mai cutarwa da yawa ba, yanayin bazaranmu da kakaɗinmu, darenmu bai yin tsawo da yawa da zai dame mu. Wani gurin sai ka ga an yi dare awa 13 ko 14, a yi rana awa 18 wasu lokutan. Ga lissafi duk ya rikice, amma mu sai ka ga bai fi ƙarin awa 1 ko 2 ake samun bambanci tsakanin dare da rana ba. To arzikin duk Allah ya mana shi, kawai shugabanci ne tsayayye, kafaffe, irin wanda ake so na adalci, wanda irin wanda Sheikhul Islam yake faɗa a cikin Asiyasatu Shar'iyya fi Islahin Ra'i war Ra'iyya. Ana son shugaba ya zamo aljudu wal karam, ya zamo yana da jajircewa kuma yana da alheri. In mutum ya shugaba ɗan ya haɗa sifofin nan guda biyu, aljudu wal karam, ashaja'atu wal karam, zama kana da jajircewa, duk abin da ka sa gaba sai ka tsaya an yi, sai ka sa ido an yi, sannan kuma kana da karamci, to shugabanci ya tsaya. Wannan shi zai haifar da adalci, ya haifar da tausayi, ya haifar da rahama, ya haifar da haɗin kai, ya haifar da abubuwa masu tarin yawa. Qala Malikun, ara wallahu a'lam annahu la yu'khazu min al-ma'adini. Imam Malik ce ina ganin ba a karɓa daga ma'adini mimma yakhruju minha shay'un, kada a karɓa daga abin da ake fitowa daga ciki hatta ya buluga ma yakhruju minha qadara 20 dinaran, sai ya kai gwargwadon dinari 20. Wato idan mutum ya zo yana haƙar gwal, abin da ya haƙo bai kai dinari 20 ba, to ba zakka. Sai ya kai, in ya haɗa abin da ya haƙo ya kai dinari 20. Ainan kuɗin, au mi'atai dirhamin, ko ya kai dirhami 200. Fa iza balaga zalika, in ya kai wannan adadin, fa fihi zakatu, Sai a fitar da zakka makanahu nan take. Wa ma zada ala zalika, abin da ya ƙaru akan haka, ukhiza bi hisabi zalika, shi ma a karɓa daidai gwargwadon wannan lissafin. Ma dama fil ma'adini nailun, mutuƙar an ci gaba da samun wannan gwal ko taman gwal ko taman azurfa a cikin wannan rami. Faizan qata'a irquhu, idan jijiyar gwal ɗin da ake samu na taman gwal ya ƙare ko ya tsinke ko ya yanke, thumma jaa ba'da zalika nailun, sannan aka ci gaba da samu kuma daga baya, fa huwa mithlul awwali, shi ma kaman kwatankwacin na farko ne. Yubtada'u fihi zakatu, shi ma sai an fidda zakka, kama ibtudi'at fil awwali, kamar yadda aka yi a na farko. Ramuka ne guda bakwai. Kun san dama sai sun sa wani ɗan inji, injin in ya ƙara to alama akwai gwal a ƙasa, sai dai ba a san yanzu da yake akwai ilimi ma, injin da ake sawa zai gaya maka a mita kaza gwal ɗin yake kuma yawansa zai kai kaza. Amma da shi ne za ga ana ta rami, ai ta rami, har ramin ma ya zo ya danna masu yinsa saboda sun yi zurfi da yawa. To amma yanzu da an sa wannan injin ya yi tsit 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 tsit, to ya nuna akwai gwal a gurin. To sai kuma sai a auna. Kamar yanzu dai kun san masu haƙa rijiya ma akwai ilimi, za a zo a auna a ga ina ruwan yake, daidai ina ruwan yake, kuma mita nawa za a samo shi. Allah ya kawo ilimi, komai fa yanzu an daina yin sadaka. Ruwan kuma mita nawa za a samo, sannan jijiyar ruwan mai yawa ce ko kaɗan ce, ruwan zai ƙare ko ba zai ƙare ba. Duk da wannan yanzu kafin a haƙa rijiya sai an fara wannan awan. Da ku sai dai a yi, in ba a samu ruwa ba a cike, a kuma yi, in ba a samu ruwa ba a cike, a kuma yin haka saboda ba ilimi. Yanzu ko ilimi ya zo, tun kafin a haƙa ma rijiya za a ce maka an auna, an yi sabe, an gano cewa wannan ruwan za a same shi a mita kaza, amma na mita kaza ya fi shi zurfi, za ka iya ɗibansa har tsawon shekaru 50. Wannan ruwan an samu jijiyar ruwan. To shi ma gwal da sai dai kai ta haƙan, kai ta ramu, inda ka ɗan samu sau ɗaya to sai kai gabas, ka danna gabas kai ta haƙa, in baka samu baka zo kai yamma kai ta haƙa. Yanzu ko ana yi ana sa na'ura da take nuna cewa akwai gwal ɗin a gurin kafin a fara haƙan. Shi sa kaga an yi haƙa kaɗan sai a samu da yawa, saboda ana yi ana auna. Da kuma wanda ake samu a cikin ruwa ana yi ana wankewa shi ma da abubuwa ga su nan na arziki dai. To shine ya ce idan kai har rami biyar, a wannan ramin sai ka samu abin da ya kai nisabi, sai kai zakka. Da ka zo rami na biyu sai ya zama bai kai nisabi ba, to ba za ka yi zakka a wannan rami na biyun ba. Sai ka zo rami na uku, shi ma ka samu daidai taman da ya kai zakka, sai kai zakka a nan. So kowane rami in ka samu rami biyar, kowanne na cikin ramin ya kai nisabi, kaga za ka yi zakka, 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 zakka sau nawa? Sau biyar. To sai zama a rami ɗaya da ka haƙa ka samu abin zakka, sai kuma bai ƙare ba, sai ka ci gaba da haƙawa, sai ka ci gaba da samu. To duk abin da ka samu a nan sai kai ta raba shi 40 kana fadda ɗaya, kana raba shi 40 kana fadda ɗaya, har sai ka je gurin da ya ƙare, ma'ana ya yanke, iya dinaran nan ya ƙare. To sai kuma ka shiga wani ramin, to shi ma lissafi ya fara sabo in ka shiga wani sabon rami. Abin da Imam Malik yake faɗa ke. Qala Malikun wal ma'adinu bi manzilati zar'i. Imam Malik ya ce shi taƙar, wato tonar tama da ake na gwal ko na zinare, daidai yake da shuka ɗan itace. Yu'khazu minhu mithlu ma yu'khazu min az-zar'i, ana karɓa daga gare shi gwargwadon irin abin da ake karɓa na shuka. Idan mutum ya yi shuka da ya kai nisabi sai ya zakka. Kai ne kake da gona 20, can kai masara, can kai shinkafa, can kai alkama, can kai wake, can kai iburo, can kai acca, can kai kaza. Kowanne ya kai nisabi duk sai ka kaga za ka yi zakka kenan 20, saboda duk abin da ka shuka kowanne ya kai nisabi. In wanda bai kai nisabi ba a ciki sai a cire shi ba a cikin lissafi. Yu'khazu minhu idza kharaja min al-ma'adin fi yawmihi dhalika. Yace yu'khazu, ana karɓan zakka, minhu, daga gare shi, idza kharaja, idan ya fita, min al-ma'adini, daga wannan ma'adini, Fi yaumihi zalika, a wannan rana. Wala yantaziru bihil haulu, ba sai ka ce to tunda na samu nisabi bari in jira shekara ta yi ba. Kamar yadda shi ma zakkar noma ba a jiran shekara ta yi, da ka gama noma ka samu nisabi kai zakka, ka sake shukawa ya kasa kaiwa nisabi, ya sake kaiwa nisabi, ka yi zakka. Ko da za a ce gonarka za ta yi albarka ya zama kana yin shuka sau biyar a shekara, kowanne kuma yana kaiwa nisabi, to za ka yi zakka. Kama yu'khazu min az-zar'i idza husida al-ushru, kama yu'khazu al-ushru, kamar yadda ake karɓar 1 bisa 10 shine zakka, min az-zar'i, daga tsiron bishiya ko tsiron abin nan wake ko gero ko dawa ko shinkafa, idza husida, idan an nome shi. Wala yuntazaru an yahula alaihi al-hawlu, ba za a jira sai shekara ta yi ba. To shi ma haka yake. Wannan shine bayanin Imamu Maliku game da zakka na ma'adini. A lokacin an fi haƙar waɗannan abubuwan guda biyu. To sai malamai suka ce to kamar yadda ake fitar da zakka a gwal da zinari, akwai wasu ƙarafuna da wasu duwatsu ko masu tsada waɗanda ba su gaza gwal ɗin ba, to su ma za a yi musu irin wannan ko ba za a yi musu ba? Sannan akwai kuma ruwaye irin su wannan fetur da sauran ire-irensu waɗanda su ma ake samo su a ƙasa, to su ma ya za a yi da su? Wannan a cikin kitabu fiqhu zaka shi ma ya kawo bayanai game da irin waɗannan abubuwan da malaman da ba su faɗe su ba, amma sun zama arziki da ake fitar da zakka a jikinsu. Wasu kuma malamai a da sun ce ai ba a musu zakka saboda wanda ake da a gefen gona ne, irin rake. Yanzu arzikin Brazil ai rake ne, to ka ce ba za su yi zakka ba? In ka ɗauki fatawar da sai ka ce ai babu zakka a rake. To kuma yanzu rake ya wuce yadda kake zato, ba rake ne irin na da da za a yi kawai don ka siya ka je ka gaggatsa ka mammatse ka shanye ba. Arziki ne, gona ce za ka yi tafiya kilomita 100 a cikin rake kake. Shi za a zo a je a matse shi, a mai da shi sukari, a dinga shigo da shi buhu-buhu ana ta sha. Kaga kenan shi ma yanzu yi ukhazu wa yuzanu wa yuddakaru wa yuqtatu. Shi ma yanzu rake ya zama abin da yake karɓa ajiya, yake shiga a mahaɗin abincin yau da gobe, kuma sannan ake auna shi, ake kuma sarrafa shi a duniya, ya zama arziki. To da abubuwan da da ake duk suke lalacewa, yanzu duk an kawo dabara. Da tumatiri in ka yi, kafin ka kwashe shi a gonan ma ya fara lalacewa. In aka yi wa mota lodi, in aka ce ta kai inda za ta kai, idan ta samu matsala a hanya ta lalace, duk sai kaga kwandon yana tsiyayewa. Amma yanzu an gano yadda za a ajiye tumatiri har a shekaru 2 ana amfani da shi ba tare da ya lalace ba. Ai ana tumatirin gwangwani ma ko da tumatirin kwalba. A cikin gonar za a zo da inji, maimakon a ɗauki gudan-gudan tumatirin a tafi da shi yana tsiyayewa, ko a zo da mota mai freezer a zuba a ciki kawai a tafi da shi, ba zai lalace ba har a kai garin. Ko kuma a zo a kafa inji da zai sarrafa shi, ya niƙa shi, ya zuba shi a cikin gwangwani da kwalba, a ɗauke shi a je a wasu ma factory ɗin a cikin gonar tumatirin ake yin ta. A nan za a yi tumatirin, a sarrafa shi, a sa shi a cikin gwangwani ko leda ko kwali, a je a siyar, saboda ilimi ya zo. Haka kuma za ka tara yanzu shinkafa, da za ka ga wahalar da ake sha kan shinkafa, a yi noman, a zo a bige, a zo a yi casa, a yi kaza. Amma yanzu inji guda zai zo yana tafiya, yana kwashewa, yana surfawa, yana dafawa, yana gyarawa, yana cire ɓuntu, yana cire ɗan abubuwa hakki, yana zuba a buhu. Daga nan sai tukunya, daga gona sai tukunya, daga gona sai buhu sai tukunya. Ilimi kenan. Shi yasa noman nan fa, da duk za ku zubar da wasu fannoni da kuke karanta ku koma karatun noma, ko mutum yayi ya zo ya ɗabbaka a gonar babansa, wallahi arzikin da za a samu ba kaɗan ba ne.
Isa wani suka zo ƙasarmu suka ga ce duk nan ba mai nomawa, ce duk suna gida suna ta kallon talabishin. Ana ta rigima akan gonar gado da an bige su sun koma filaye, wasu sun zama saurama, an daina noman, sun lalace. Saboda noman na wahala ne, irin wanda zaka durƙusa da bayanka ne kana jan fatanya, duk bayanka ya lalace. Yanzu zaka ga wani zai zo da inji ya ce maka duk gonan nan taka gabaki ɗaya a wata nawa kake nome ta? An ka faɗa, ce maka to wannan awa 1 za a nome maka ita, a sa maka taki, a sa maka maganin ƙwari, a baka iri ɗan wuri mai kyau, a yi noman. Inda kana samun tan 2, sai ka da kana samun tan 10 saboda an gyara gonar da kyau. Sai ka ga masu noma su ne masu arziki, masu kiwo su ne masu arziki. Yanzu wani mai noman ko abin da zai ishe shi ya ci ma, ya biya bashin da ya ɗauka na taki da iri da maganin ƙwari, ba zai iya biya ba, balle kuma huɗa. Saboda haka ma'adini babban arziki ne. An ce irin waɗannan mineral resources ɗin muna da su a Najeriya sun fi kala 100, waɗanda dukkansu ana buƙatar irinsu a waje. Wani kaga ƙarfe ne, wani kaga wani sinadari ne, wani dutse ne, wani ruwa-ruwa ne, wani gashi nan ka iri-iri. Kowace jiha a Najeriya akwai wani arziki da Allah ya ajiye a cikinta a ƙasa. Wani mutum ya taɓa zuwa daga Bangi, Central Africa, lokacin da aka yi yaƙin nan. To sai ya kwaso iyalansa, asali iyayensu mutanen Kano ne. To kuma sai ba sa dawa su ga gida, ba sa kawo 'ya'yansu su ga gida. Ka san irin wannan kuskure ne. Wasu sun je Saudiya sun zauna sun mutu a can, ba su nuna 'yan uwansu na nan ba. Sai ka ji mutum ka haɗu da shi yana cewa iyayena sun zo garin nan tun shekaru kaza, amma suna ba mu suna ana ba mu labari daga iyayenmu, sun ji daga kakanninmu, mu 'yan asalin Kano ne, a Kanan ma a gari kaza. To amma yanzu ba su iya zuwa su nuna garin ba, gurin ba. To su ma waɗannan mutanen Bangi ɗin an tafi shekara da shekaru, kuma abin da yake kai su can haƙan kwal da gwal da sauransu. To yana da wani inji da aka yi hijira da iyalansa, yana da wani inji da yake shi ma a can yana haƙan gwal ne. To sai taho da injinsa a cikin kayansa. To sai ya ce su asali mutanen yankin Takai ne da waye. Sai muka ɗauke shi a mota a wannan lokacin za mu tafi da to sai kunna injin. Yana tafiya, muna tafiya a dajin nan, injin nan sai ƙara yake, ya ji gwal wul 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 wul. Take malam na mun ɗauka hauka cewa yi saboda ko ya baro take nan gwal ne, nan gwal ne, nan gwal, me kuke yi? Duk gwal ne a nan. Kaji injin nan yana ƙara a nan, nan da za a mun ɗauka ko irin ka ya zautu ne. Ice inji ne, kun ga inji na zamani ne, da shi muke bin inda gwal yake. Cina akan arziki kuke. Mu sani ba. Mun san can ƙasa, can ƙasa Allah ya zuba wani arziki ba. So malam, Kano yadda ake son manzon Allah, ake son Allah a Kano, kai ka san Allah ba zai ba Kano arzikin ta ya karye ba. Yadda ake son manzon Allah a Kano, ake son musulunci a Kano, ake cika masallatai da sallah, kai ka san Allah ba zai tsiyata Kano ba. Arzikin wannan addinin, tilawar da ake ta yi a kan ƙasar, ai hucin tilawar nan shiga ƙasa yake ya zama gwal, ya zama dinare. Wallahi ambatan Allah da ake yi da salati da ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai duk arziki ne. Walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Amanu wattaqau kawai, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Wa alla wastaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaq. Ai arziki yana bin musulunci. Ba na ga muku lokacin Sayyidina Usman, sai da ta kai saboda yawan arziki za a shiga unguwa ana jama'a ana sanarwa, wanda bai karɓi man shanunsa ba, bai karɓi kakidansa ba, bai karɓi garinsa na tuwo ba, ya zo da Allah ya karɓa saboda baitul mali ya cika mai yana tsiyaya. Jama'a sanarwa ce, a sanar da wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba.
Wani wallahi ni na karɓa, wani wallahi ni na karɓa, kuma nawa bai ƙare ba. Arziki aka rama kalla. Ana sanarwa wanda ya san akwai sunansa yana da mansa bai karɓo ba, Allah ya sauri ya je karɓa, an tara mai da yawa. Kuma kun san mai da a tandu ne ake saka shi da ƙwarya da waye, da haka in ya daɗe sai ya dinga naso yana tsiyaya, ba irin jarkoki da za a zuba. Shine ake ta sanarwa wanda bai karɓi nasa ba. Kuma da ga komai a niƙe ake sai da shi, gari da ka je kawai sai dai ka ɗora. Kuma yanzu masara ba za ka je ka tarar, in dai ba tafiya za a yi ba, in dai a kasuwa ne za ka ci ka danna masara, ga niƙaƙƙiya ga wacce ba niƙaƙƙiya ba. Sau kai niƙaƙƙiya kake so tun da tuwo za ka yi, sai dai ka je ka tankaɗe kawai ka ɗora. Komai a niƙe ake sai da shi. Shi mai kasuwa ya riga ya niƙa ya tankaɗe, ga mai laushi ga mara laushi, sannan ga tsada tsada tsada, ga kuma wanda aka yi masa surfe. Wanda ba a yi surfe ba shine tsada, ga kuma wanda an surfe an cire nukhal ake kiransa nukhal. Nukhala shine wannan dusa, an cire dusa. Ga wanda aka cire dusarsa, ga wanda ba cire dusarsa, kowanne da farashinsa. Babu zakatin rikaz, babun zakar rikazi. Shi kuma rikazi wani irin shaiɗan ne ya cusa mutane wata aƙida a da can, cewa duk saɓan da kai da laifin da kai wa Allah, to za ka lahira ka tanadi kuɗi. Ana karɓar kuɗi a lahira, wato a lahiran ma akwai cin hanci da rashawa. To sai mutum sai a samu tukunya, sai a cika ta da gwal a cikin kabarinsa, sai a sa masa daidai kansa, sai a binne shi tare da wannan tukunya. Da musulunci ya zo ya nuna cewa yau malayan fa'u malun wala banun, sai kowa ya tuno, a to ai kakanmu kuwa akwai wata tukunya, sai a tafi kabarin uban, ratatata je a yi tunukan kabarin uban. Kakan Malam Mudi fa akwai tukunya a gabansa. Sai mutane suka dinga bi suna tono tukwanen iyayensu da aka sassa musu na kuɗin da za su baya a lahira. Tunda yanzu sun gane lahira ba a zuwa da kuɗi, in ma ka je da kuɗi ba zai maka amfani ba, aikin ka za a duba, illa man atallaha bi qalbin salim. To sai shari'a ta ce to wannan kuɗi in ka ɗauko su a tukunya sai ka ba da 1 over 5. Duk wanda ya je ɗauko tukunya da kuɗi a ciki sai ya ba da 1 over 5, shi kuma ya ci hudun cikin biyar. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الركاز الخمس. A cikin rikazi, binnan dukiya da ake a zamanin jahiliya, mutum ya samu ya dace ya tsinci wannan tukunya, to alkhumusu zai ba da 1 over 5. Wato wani ya taɓa siyawa da mutanen da akwai gaskiya. Kun sai yanzu dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babban abin da za a fara rasawa amana. Wanda ya ce ya Rasulullah, mata sa'a, yaushe ne alkiyama za ta tashi? Sai ce iza duyi'atil amana fantazir sa'a. Idan kaga ana tozarta amana to ka jira alkiyama. To shi bai gane ba, shi ce kaifa ida'atuha ya Rasulullah, ya zan gane ana tozarta amana? Yace iza wusida al'amru ila ghairi ahli. Idan aka ɗauki shugabanci aka bawa wanda bai cancanta ba, san bai cancanta ba, bai da quality da qualification na shugabanci, aka ɗauka tun daga kansila har shugaban ƙasa, aka zaɓi wanda bai cancanta ba aka ɗora masa mulki. A kotu aka zaɓi wasu cancanta aka ba su alƙalanci, aka zaɓi wasu cancanta ba aka ba su malanta, aka zaɓi wasu cancanta ba aka ba su shugabancin. Komai ma na shugabanci ya zama ba a yin sa da ilimi, ba a yin sa da tsoron Allah, to ka jira alƙiyama. Za ga muke jiranta yanzu ai, tunda ko hakan ake ciki. To shi wannan mutum ya siya ma da wani gona, da ya zo yana haƙa foundation sai ga tukunya irin wannan rikazin.
Kawai sai ya ce, ya ɗauki tukunyar, sai ya sallama da shi, ya ce, ba ka sayan mun da gona ba, fili ba? Ya ce eh. Ya ce, to ina foundation sai ga tukunya, kaga tukunyar nan taka ce? Ya ce, a'a, ba tawa ba ce, ni ƙasa na siyan maka, ban san me a ciki ba, da haka kai za ka riƙe. Ce, a'a, ni ba zan riƙe ba. Shi ma ya ce, a'a, ni ba zan riƙe ba, taka ce, kuɗin nan naka ne. Yana wallahi naka ne. Yana naka ne fa, yana kai ma naka ne. Yana naka ne, yana naka ne. To aka ci a tafi kotu. Ka ji fa, akan waye mai kuɗin. Ba fa kowa yana cewa nasa ba ne, ɗayan yana cewa ba nasa, a'a, kowa yana cewa kai ɗin naka ne, shi na a'a, ba nawa ba ne, kai naka ne. Ba wai yana cewa nawa ne, shi ma yana cewa nawa ne ba. A'a, kowa yana jingina kuɗin ne ga ɗan uwansa, shi kuma ɗan uwan yana cewa ba nawa ba ne, naka ne. Sai aka ce a tafi kotu. Suka je suka maye, ya ranka ya daɗe, ina ƙararsa, ya siyan min da fili, ina foundation na ga tukunya, shine na kai ma gida, sai ya ce wai ba tasa bace, ta wace ce. Ranka ya daɗe, ni kuma lokacin da na siyan mar da fili nan ban san me a ciki ba, shi kuma yana haka ya samu kuɗi, ba nasa ba ne, ranka ya daɗe. Ko sai ya ce nawa ne, ni kuma na ce nasa ne. Sai alƙali ya kalle sai ce, kai, wannan mutane da gaskiya kuke. To ni yanzu na ba da shawara ba ga yadda za a raba rigimar. Kai kana da ɗa namiji? Yace akwai. Kai kana da ƴa mace? Yace akwai. Ce to ku haɗa su aure, sai ku ba su tukunyar su raba. Yana na cikin Sahihul Bukhari. Yanzu dan Allah wannan zamanin, ai su kansu masu foundation ɗin ma ba su gaya wa shi kansa mai gidan sun ga tukunya ba tukunya. Har kashe kashe sai akan wannan tukunyar. To da yanzu an jarabce mu da son kuɗi ma har rai za a iya rasa a kai. Qala Maliku, al'amru allazi la ikhtilafa fihi indana, ya ce al'amarin da babu saɓani a cikinsa a gurinmu, wallazi sami'tu ahlal ilmi yaqulunahu, wanda na ji manyan malamai suna faɗa, innar rikaza, abin da ake kira binnan jahiliya, inna ma huwa difnun, wata dukiya ce binnanniya, yujadu, da ake samunta, min dafanil jahiliyyati, wanda aka binne kuɗi a zamanin jahiliya da aƙida cewa in an je lahira za a fanshi kai. Malam yutlab bi malin, mutuƙa ba mutum da ya ce to jama'a bari in ɗauke ku aiki, ku ci gaba da Allah da faffasa gurin nan, ina jin tsohon makabarta ce, ko za mu samu tukunya. To kaga wannan aiki aka ba su. Amma nan kawai kana foundation ko kana kaza ko ka san da tukunyar ka je ka tono. Ko kun san akwai wani kwanan nan shi ma wani mai arziki, amma ba musulmi ba ne, ya ce in ya mutu a siyo mota mai tsada ta miliyoyin kuɗi, kuma a shafe ta da gwal, a zaunar da shi ya riƙe sitiyari, a yi masa kabari daidai girman wannan motar mai zurfin gaske, a zira shi a ciki da shi da motar a binne. Kuma aka sa masa agoguna, aka sa masa sarƙoƙi, aka sa masa lins na gwal, aka yi masa takalmin gwal. Amma fa kabarin yana da mai gadi yanzu haka. Yawwa. Wai shi gani yake lahiran ma zai je a matsayin ɗan fasho, hadda motarsa zai tashi a lahira. Kai, kafiri bai ba, kafirci bai ba. Wai ka tafi mota da lahira, ka tafi lahira a mota, ka sha ado da gwal. In shi san ba addini malam, shiriri ta ake yi. Walam yutakallaf fihi nafaqatun, kuma nafaqatun ba a kallafa wa kai kashe kuɗi wajen neman sa ba. Wala kasiru amalin, ko ba wani aiki ne mai wahala ba, tona kawai aka yi aka tarar. Wala ma'unatin, babu kuma wata wahala ta ɗaukar nauyi. Fa amma ma ɗuliba bi malin, abin da aka neme shi ko da kuɗi, wata kullifa fi Kabiru amalin, kuma aka yi aiki mai wahala, fa usiba marratan wa ukhti'a marratan, wata ran a dace wata ran ba a dace ba, fa laysa bi rikazin, wannan ba rikazi ba ne, sai a koma sama ma'adini ne. Zakkan ma'adini kuma ita sai ya kai Nisabi sai a fitar da 1 over 40. Wannan ku ko ya kai nisabi ko bai kai nisabi ba, za ka bau da 1 over 5. Babu ma la zakata fihi min at-tibri wal hali wal ambar. Babin abin da Imam Malik ya ce ba a masa zakka na tibiri. Tibir wato tuman, kamar tuman azurfa, tuman abin nan da ake kiransa wannan wanda ake yin awarwaro ɗin nan da shi. Ƙarafa ƙarfe ɗin nan da ake yin brass brass ɗin nan. Eh, kamar wanda ake su GL ɗin nan da waye. Wal hali da kuma kayan kwalliya, wal ambar da kuma turaren ambar. Waɗannan wajen Imam Malik ko ka same su ba za ka yi zakka ba. وحدثني عن مالك حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تلي بنات أخيها يتامى في حجرها لهن الحلي فلا تخرج من حليهن الزكاة. Nana Aisha Allah ƙara mata yarda ta kasance akwai ‘ya'yan wanta Abdurrahman ɗan Sayyidina Abubakar, wannan na Aisha ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To ya rasu ya bar ‘ya'ya, waɗannan ‘ya'ya da ya bari marayu suna da gwalagwalai. Nana Aisha tana musu ado da waɗannan gwalagwalai kuma ba ta fitar da zakka. Mazhaban Nana Aisha dukiyar maraya ba a mata zakka, sai dai in sun girma su su yi zakkar da kansu. Amma idan kana ta ɗiban zakka kana bayarwa, to a hankali dukiyar ƙarewa za ta kai da aka ba ajiya. To a mazhabinta ba a zakka. Amma akwai mazhabin malaman da suke ga ai zakka mutum take bi ko kuwa kuɗi take bi. Idan kuɗi take bi, da kuɗin yaro da kuɗin mahaukaci da kuɗin maraya duk za a yi musu zakka, saboda kuɗin ake duba ba mai kuɗin ba. Idan kuma mai kuɗin ake duba, to ai yaro ba shari'a a kansa, mahaukaci ba shari'a a kansa. Ka kenan tunda ba shari'a a kansa, kaga shi bai kamata a ce ya zakka ba. Wannan shine mazhabi guda biyu: masu ganin za a yi zakka wa dukiyar mahaukaci da dukiyar yaro da dukiyar maraya, da kuma masu ganin ba za a yi zakka ba saboda su kansu masu dukiyar ai ba su kai, ba su da haƙƙin alƙalamin shari'a a kansu balle ta hau kan dukiyarsu. To Nana Aisha ita tana cikin masu ganin dukiyar marayun aka baka ka ajiye, to ba za ka dinga yin zakka ba, sai in sun girma yaran sun karɓa su sun mallaki hankalin sai su dinga yin zakka. Wasu kuma suka ce an baka dukiyar marayu ka dinga juyawa domin kan zakka ta cinye. Za mu ji ragowar mazhabin a gaba. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يحلي بناته. عبد الله بن عمر yana ma ‘ya'yansa mata kwalliya wa jawariyahu da kuma bayinsa sadakansa az-zahaba, yana musu kwalliya da gwal. Dama na gaya muku na ce ai mazhab Abdullahi dan Umar a samu a ci ne, gidansa duk da gwal ake kwalliya. Inda za a gaba mata wani malami da gwal ya ce ai malaman nan sun lalace, wai matarsa har gwal take sa, ina ina lahira. Amma ga Abdullahi dan Umar dai duk sunnar ka ba za ka yi Abdullahi dan Umar, amma ka ga gidansa da bayinsa da ƴaƴansa hannunsu cike yake da gwalagwalai. Ga imani, ga san Allah, ga arziki. Ba ga ma ba su haɗuwa. Fi duniya hasanatun wa fil akhirati hasanatun, ba su haɗuwa. Ka ban mai kyau a duniya, ka ban mai kyau a lahira, ba su haɗuwa. To me mai kyan duniya? Baitun wasi, mar'atun saliha, markabu hayni, markabun salih wa jarun salih. Su ne arzikin duniya. Bin hawa mai kyau lafiyayye, ƙaton gida, mace ta gari, maƙoci na gari. Sai don baka da maƙoci na gari, kullum a cikin yi maka sharri yake. In ka rame ya ce ciwo ne, in kai ƙiba ya ce kumburi ne, in ka samu ya ma Allah ya sa, in ka rasa ya ma dariya, in ka bashi ya ce yayi kaɗan, in baka bashi bai ce kafiyar ruwa. Mugun maƙoci kenan. Isa annabi sai ya ce ina neman tsari da abu biyar. Allah na uzuka min jaris su. Allahumma inni a'udhu bika min jaris su wa min zawjatin tushayyibuni qabla al-mashibi wa min waladin yakunu alayya rabban wa min malin yakunu alayya azaban Wa min khalilin makir. In ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan azaaha. Qalbuhu yar'ani wa ainuhu tarani. Annabi alaihi salatu ya ce Allah ka tsare ni abu biyar. Jarin su mugun makoci. Kai kiba ya ce ka kumbura, karame ya ce ce ta kama ka, kanjamau ce. Ka samu ya ce kan mutane kake yankewa, ka tsiya ya ce alhaki ne. Kai masa kyauta ya ce ta yi kaɗan, ka hana shi ya ce ka yi rowa. Mugun makoci kenan, ba faɗa alheri a kan. Wa min zaujin, da kuma mace tushayyibuni qabla al-mashibi, saboda musifarta ta sa na yi furfura tun lokaci bai ba. Ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai macen da in bala'in ta yi bala'i sai kaga furfura na fito maka, wallahi lokaci bai ba. Wa min waladin yakunu alayya rabban, a jarabce ka da kangararren ɗa kuma kana son sa, shine rabban. Duk laifin da ya ba za ka gani ba, kangararren ɗa kuma kana son abinka haka. A ce maka ɗanka ya sata, ka ce na nawa ne a biya ni, ɗana ne kaɗai ɓarawo. A ce baya sallah, ka ce fir'auna ma baya sallah. A ce yana sata, ka ce ɓarayi nawa ne a garin, ɗana ku ta sata ɗana kawai kuka gani. Mugun ɗa kenan. Wa min malin yakunu alayya azaba, ka tsare daga dukiyar da za ta zama azaba. Dukiya ta zama azaba, to yaya kenan? Kai ta nema, ka ɓata da kowa a gurin nema, ka rasa lafiyarka a gurin nema, ka rasa sallah a gurin nema, ka rasa bacci a gurin nema, ka rasa lokaci a gurin nema, ka rasa hutu a gurin nema, baka ci ba, baka ba wani ya ci ba, baka sha ba, baka ba wani ya sha ba, baka yi sutura ba, baka ba wani ya yi sutura ba, bata rufa maka asiri ba. Amma kullum ana lissafa masu kuɗi sai an saka ka, amma ba alama kuɗin tare da kai, ba alama kuɗin a tare da iyalinka, ba alama kuɗin tare da iyayenka, ba alama kuɗin a danginka, addininka ma bai san da su ba. Mugun kuɗi kenan, kuɗin cizo, kuɗin da za su kashe ka ba za ka iya kashe su ba. Dama kuɗi ko ka kashe su, ko su kashe ka, ko a yi ragas. Sai ce wa min khalilin makir, da mugun aboki. Abokinka ne amma kuma shi yake ɗan sirrinka yake kai wa maƙiya. Abokinka ne amma in ya ga ka ci gaba yana baƙin ciki, in ya ga musifa ta faɗo maka yana dariya. Abokinka ne amma da shi za a haɗa kai a cuce ka. Abokinka ne amma in ka tashi shi zai maka sharri. Abokinka ne amma shi ke cin amanarka. Khalilin makir, kuma ba za ka gane ba, saboda abun kuka ya tashi shi zai fara. In an tashi maka jaje shi zai fara zuwa, in an tashi na farin ciki shi zai nuna, amma a zuciyarsa ba haka ba ne. Baka shine makir din. Qalbuhu yar'ani, zuciyarsa tana bibiyar ka, wa ainihu yarani, idansa yana gani na. In ra'a hasanatan, in yaga kana abu mai kyau, da fanaha, sai ya shiru, ba zai gaya wa kowa kana abu mai kyau ba. Wa in ra'a sayyi'atan, in ya ga mummuna sai ya zagaya duk ya gaya wa mutane, wannan fa abokin ya ga fa mutumin banza ne. To idan Allah ba ko ya kamata ya nemi tsari da waɗannan ba. Shi sa cikin addu'anka ka sa waɗannan a ciki. Qala malikun man kana indahu tibrun, wanda yake da tama, aw halyun min zahabin, ko yake da kayan kwalliya na gwal, aw fiddatin, ko azurfa, la yuntafa'u bihi lil lubsi, ba amfani da shi dan ɗaurawa, fa inna alaihi fihi zakata fi kulli amin, dole ya dinga fidda zakka. Mutum ne sai gwal ya aje, duk shekara sai kai zakka. Ka sai azurfa ka aje, sai ka dinga zakka. Amma idan ka ba matanka suna sawa suna kwalliya, a mazhaba Imamu Malik, tunda dai ana kwalliya da su sun zama kamar kayan gida, kamar motar gida da gidan da kake ciki da kayan ɗaki, ai duk ba a musu zakka a mazhaba Imam Malik. To amma akwai hadisi kuma fa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mata da gwal din, ya ce kina yin zakka?
Ya ce kina so Allah ya miki awarwaran wuta ranar alkiyama? Kenan kaga wancan hadisi ya rushe wannan ra'ayin cewa ko ana kwalliya da gwal, wajibi ne in ya kai nisabi a yi zakka. Dama gwal to me za a yi da shi ba kwalliyan ba? Ko an aje shi ma dai na kwalliyan ne, ko ajiyar kuɗi ko kwalliya. Kuma mai gwal ba shine mai kuɗi ba? Don an ce mai gwal ba zakka, to wa zai yi? Sai a yi ta siyan gwal ɗin kenan ana ɓoyewa. Sai mutum ya sai gwal ya ba matarsa, ce dinga ɗaurawa, kenan kaga ba zakka. Fa inna alayhi fihi zakata fi kulli amin yuzanu, sai a auna, fa yu'khazu rubu'u ushrihi, sai a karɓi ɗaya bisa rubu'in ushirin 40. Rubu'in ushirin 40 za a karɓa. Nawa ne rubu'in ushirin 40? Rubu'in ushirin 40 nawa? Ɗaya dai. Ushirin 40 nawa kenan? 10. Rubu'in 40 10. Ushirin 10 ɗaya. To shine 1 over 40 dai kawai a takaici. Wa yu'khadhu rubu ushrihi illa an yanqusa, sai idan ya tawaya, min wazni 20 dinaran ainan, in an yi tsabar kuɗi ba zai kai 20 ba, aw mi'atay dirhamin, ko kuma dirhami 200. Fa inna qasa min zalika falaysa fihi zakatu. Idan yayi ƙasa da haka, ko da ɗaya ne, ko da ɗigo ɗaya ne, to babu zakka ta wajibi. Wa inna ma takunu fihi zakatu idza kana inna ma yumsikuhu li ghairi lubsi. Imam Malik ya ce idan ya aje shi ne ba dan sanyawa ba, kuma namiji dama baya sa gwal, sai ya aje shi dan ajiyar kuɗi, to sai ya dinga zakka. Fa amma tibru wal huliyyu al maksuru, ya ce shi ko tibru taman karfan, wal huliyyu da kuma kayan kwalliya su sarƙa da awarwaro da manduwa da yari da zobe wanda ikare, allazi yuridu ahluhu islahahu wa lubsahu, wanda ake so a gyara a sanya, an ajiye ne ba dan ba zai sawu ba sai dan ya karye. Fa inna ma huwa bi manzilatil mata'i, wannan daidai yake da kayan gida, allazi yakunu inda ahlihi, wanda yake hannun masu shi, falaisa ala ahlihi fihi zakatun, zakatun zakka falaisa bata zamo ba ala ahlihi akan masu shi, fihi a cikinsa. Qala Malikun laisa fil lu'lu'i, a cikin diamond, wala fil miski, haka a cikin turaren almiski, walal ambari, haka nan icen ambar na turare ne, zakatun, ice zakatun bata zamo ba fi al-lu'lu'i, a cikin lu'lu'i, zakatun bata zamo ba fil miski, a cikin almiski, zakatun bata zamo ba fil ambar, a cikin ambar. Da haka a mazhabar Imam Malik waɗannan abubuwan diamond, duk da tsadar diamond, Imam Malik ya ce ba za a yi masa zakka ba. Kaga yanzu masu kuɗi suka ji wannan mazhabar ta Malik, sai mutum in zai aje kuɗi sai ya sai diamond. In kai magana ce a koma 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 Muwaɗɗa. Ka san wani Allah Allah yake shi dai kai ya fidda haƙƙin Allah. Ce sai diamond ya aje, inda ya san diamond baya faɗuwa ƙasa, sai ya aje diamond a matsayin shine kadararsa. Magana ce a koma, Maliku ya ce babu zakka a diamond, babu zakka a miski, babu zakka a ambar. So da ba hadisi ba ne, fatawa ce ta Imam da yana ga a lokacin ba su da wani daraja, amma yau waɗannan abubuwan da ya lissafa arziki ne. Dole sai an yi review ɗin wannan mazhabar ta Maliki akan waɗannan abubuwan. Don ya faɗa ne iya iliminsa, ba cayi manzo Allah ya ce ba balle mu ce a to shikenan. Ba cayi wani sahabi ya ce balle mu ce a sahabbai sun yi ijma'i akai. Duk abin da aka hakaito maka baka ji Alqur'ani ba ne, baka ji hadisi ba ne, baka ji ijma'in sahabbai ba ne, ko ɗaya daga cikin su ne ya faɗa, in ragowar suka nuna goyon baya to ya zama ijma'i sukuti. In ko ɗaya ya faɗa, wani ma ya faɗi mata maza ba ta zama biyu ko uku, to a lokacin kana da zaɓi. Amma idan wani daga cikin malamai ya fatawa ta ra'ayinsa, to sai a yi ta aiki da ita idan ba a samu abin da ya ci karo da ita ba. In an samu abin da ya ci karo da ita ko maslahar da ta danne ta, to dama shi maganarsa ba nassi ba ce, sai ya kare ta da dalili. In bai kawo dalilin ba, to sai a batta a matsayin fatawa da ra'ayinsa da fahimtarsa. Imam Malik a fahimtarsa yana ga lu'lu'i, ai wannan lu'lu'in Tayewa ba ma lu'ulu'in a inda yake da yawa. To yanzu lu'ulu'i, kai yanzu lu'ulu'i ka samu kamar girman ƙwayar ido. Tab, ai ba ƙaramin arziki ba ne. To wanda ake da shi a duniya ma fa, na duniyar gabaki ɗaya ma fa, ina jin bai fi girman ƙwai uku ba. Wanda ake da shi yanzu, wanda ake ganin ya fi girma wanda aka samu ƙato. Lu'ulu'i fa. Ɗan mitsitsi fa ake samu a ta abin nan. Balle ka ce ka samu lu'ulu'i kamar girman bulo inci 9. A ce lu'ulu'i ne. Ai wannan kai da danginka da iyalanka ko komai almubazzarancinku. Inda ba ƙarar da kuɗin za ku yi gaba ɗaya lokaci guda ba, kun dinga ci kenan. Kuma yanzu a ce an samu lu'ulu'i wanda girmansa ya kai bulo. Hai. A ce kuma naka ne, kuma ka samu ka fita da shi waje, ka kai shi Dubai, a auna a ga shi ne, original ɗin ne. Ai shi kenan, ai tun daga nan za a ce wannan gidan mai hawa kaza, shiga ka zauna kai da, shiga ku zauna kai da iyalanka kafin a gama ciniki. Ɗora shi za a yi, ai duniya za a gayyato masu arzikin duniya za a ɗora shi akan abin nan, a ce to daga fan miliyan kaza ko biliyan kaza mutane su ci gaba da ɗora a kai. Wani ce na siya kaza, ya ce ha ni na ƙara, ya ce ha bai'u tazayud kenan, ha na ƙara, ha kai ko kana zaune da ka shanye ruwa sai wani ya ƙara ga gefe, to da kuɗinka da ka kana shanye lemo kana aje kofin, kafin ka zo wani ya ƙara, an aje maka wani a nan gefe yana ƙara ma, da ka haka sai ga an ƙara ma. Da kai magana a ce dama akwai waɗanda su training aka yi musu waɗannan, aka in dai abinci ne da ruwan sha da share tebur sun iya. Yadda za su ce no problem, ka ce no problem. Do you need anything? Ka ce no, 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 thank you. To kuɗinka ne to, ba wai kyauta ba ne. To shi yasa ka ga ake samun ɗan kaɗan. To Imam Malik ya ga wani abu ne kawai ya ga ana ɗan kwalliya da shi, shi yasa kawai ya ce ba sai an yi zakka ba. Miski shi turare ne kuma dabba ce asali. Kai Allah da iko yake, duniya a gurin Allah ba komai bace, ba komai bace. Mu muke ɓata lokacinmu akan duniya har mu ɓata da Allah akan ta. Da Allah ya tashi wulaƙanta duniya sai ya zama ruwan da muke so mu sha mai daɗi, mu ɗanɗana mu ji daɗi, ƙuda ke fitar da shi, zuma. Turaren da ake son a ji ƙanshinsa kashi ne na wata dabba. Zaren da ya fi kowanne tsada wanda ake ɗinka riga da shi, alhariri, tsutsa ce take saƙa shi. Na gaya maka duniya ba komai ba ce. Kai kwa ɗan adam da kake jiji da kai kake takama, an ce duk duniya ba kashin da ya fi naka ɗoyi. Ko jaki ya kashi bai kai, ai kuna ganin kashin jaki ya kai na ɗan adam ɗoyi? Kai da kake jin ka isa, in kai kashi duk watsewa ake, kai kanka da kai ɗin shi ɗin gudu kake yi ka bashi. Amma jaki sai ya kashi a wuce ta gurin, amma kai in kai ba a iya zama a gurin ba. Da nuna ma kai ba kowa ba ne. Abin Allah ne zai mai da kai kowa, in baka ba Allah ba ka zama ba kowa ba. To sai mu tsaya nan, babu zakata amwali yatamar tijarati lahum fiha. To nan ne Imam Malik zai magana akan zakkan marayu, fitar da kuɗin marayu, a fidda zakka a cikin kuɗin marayu. Mutane suna yawan tambaya. To insha Allah za mu kawo ra'ayukan malamai da mazhabobinsu akan fitar da zakka da zakatul mirasi da kuma zakatu fiddaini da kuma zakatu urudut tijara. In kana da kadarori kana siye da siyarwa a kasuwa, ya za ka fitar da zakka a cikin kadararka? Ya za ka fitar da zakka a cikin bashinka? Ya za a fitar da zakka a cikin gado? Ya za a fitar da zakka a cikin dukiyar marayu da kuma yin kasuwanci da dukiyar marayu? Allah ya ba mu sa'a.